Don Allah ku bani minti 2 jama'a su zo kai shi mu ku fara ka fara magana. Ya haƙuri, minti 2 kawai. Minti 2 kawai. Minti 2 kawai. Minti 2 kawai. Jama'a kowa zai share mu, idan Allah kowa zai haƙuri ya share muna wanga program ga, ya haƙuri.
Eh? Waye? Nawa? Daga wajena ko daga wajen su?
Daga wurin mu ne, ba mu ba ne. Awa 4, awa 4 Facebook duka ke bayarwa. Awa hudun ya cika. Awa hudun ya cika, ba ni ba ne.
Awa 4 suke bayarwa, to shi kenan.
Eh, awa gashi nan ya end, amma mun sake fitowa, mun sake fitowa.
Okay, to.
Eh, mun sake fitowa.
A'a, bari mutane su tambaya.
Mu yi haƙuri, mu yi haƙuri. Oh Allah, jama'a kira, kira, kira kai su samu haƙuri mana gyara. Jama'a ba su da haƙuri sam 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 sam. Samu haƙuri gyara waya na, samu haƙuri gyara. A a. Ina zuwa, barin kira malam.
Wannan lokacin sallah ya fa.
Eh, lokacin sallah yayi.
Na malam sarki.
Na'am.
Ka saurara malam sarki.
Na muna jin ka.
Muna ƙarfe 8.
Eh.
Muna ƙarfe 8 da ƙarfe 7 da minti 46.
Eh.
Ba mu yi sallah ba.
Eh, za mu doki
Ka san shi sani faɗa ma a fara tun da sauran lokaci.
Haka ne, mun fara da sauran lokacin da farko muka fara, amma da yake kun ci lokaci wurin ku sai sa, amma za mu ba kwala mutane biyar kawai.
To wani za a yi? Lokacin sallah ya wuce, yana ta ya tafi da nisa malam.
Mutane biyar kawai. Mutane biyar kawai za mu doki, shikenan sai mu tashi. Wa alaikum salam wa rahmatullah, bismillah. Wa alaikum salam, bismillah. Kola, ya sunan ka daga na ke kira?
Sarki zaki, barka da dare.
Barka ka dai, ya sunan ka daga na ke kira?
Sunana Mustapha Bala daga Funtuwa.
To muna jin ka Malam Mustafa.
To ina yi maku fatan alkhairi da fatan dacewa da nufin Allah.
Muna amsawa, muna amsawa.
Sannan tambaya ta zuwa ga shi Sheikh Ismail ne.
Masha Allah.
Kamar yadda shehi ya faɗa, yana kan mazhabin Ahlul Baiti.
Na'am.
Wanda yana bin Isna Ashara Ayyumma ne.
Na'am.
To ya kamata a ce irin wannan magana da yake akan Ummul Mu'minina Aisha, ya kawo mana daga littattafan Isna Ashara Ayyumma ɗaya daga cikin su, tun daga kan Sayyidina Ali zuwa Sayyidina Hassan zuwa Sayyidina Husaini zuwa Imamu Jafar Sadiq, ya kawo mana inda wani daga cikin waɗannan waɗanda yake intimami cewa su yake bi suka faɗi wata mummunan magana irin wadda shi yake faɗa a kanta. Domin idan mutum ya ce yana son wane, yana bin wane, to abin da ya kamata aikin shi a gani a aikace irin abin da suke yi ne sannan shi ma yake yi. Na dai san waɗannan mutane, mutanen gidan Annabi, duk wanda ya san su ya san ɗabi'unsu da halayensu. Karen da Allah ya halitta ma ba sa kallon shi wulakantaccen abu, bare matar da ta zauna tare da kakansu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Kuma Alqur'ani ayoyi daban-daban wanda ƙarshen magana idan mun kalli faɗin Allah, in tatuba ila Allah faqad sagar qulubukuma wa in tazahara alaihi fa inna Allah huwa maula wa Jibril wa salihul mu'minin wal mala'ikatu ba'da zalika zahir. Bayan Allah a baya ya masu kuraren cewa idan fa suka ƙi su bi Annabi irin yadda Allah ke so, Allah zai ma Annabi umarni da ya sake su, ya musanya mashi da matan da suka fi su alkhairi. To kaga tun da Annabi bai sake su ba, wannan yana nuna a wurin Allah su kubutattu ne dukan matan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ina fatan Malam Ismail su koma su riƙa tadabburin Alqur'ani, suna karanta shi da lura da gane abin da zai zama maslaha a gare su.
Kola, mun gode, mun gode, minti biyun ka ya cika, kowane kola minti 2 saya. Kamin malam ya amsa ya yi taliki akan wannan. Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh kola. Kola, ya sunan ka daga nage kira?
Hello?
Kola, ya sunan ka daga nage kira?
Sunana Ahmad Imam daga nan Abuja, Najeriya.
To, Sheikh Ahmad Imam masoyina. To, Sheikh Ahmad Imam, don Allah wa za ka yi ma tambaya cikin manyan malluman mu biyu?
Eh, ni dukan su kowa akwai tambayan da nake so na mishi insha Allah.
To, insha Allah kana da minti 2, da ka kaɗi minti ɗaya ɗaya insha Allah, don Allah kaka jima. Bismillah.
Okay, to na farko dai Sarki Zaki, ina da kira a gare ka da farko.
Na gode.
Saboda Allah nan gaba da Allah idan za a tattauna.
Na'am.
Ya kamata maluma su san cewa waɗanda suke sauraron su suna da haƙƙi a kansu, kada su dinga cinye lokacin.
Haka ne.
Saboda akwai tambayoyin da suke yi ma juna da an bari cewa mu masu sauraro muka musu.
Na'am.
Da abin ya fi amfanuwa ina gani, saboda akwai mutane irina da yawa da suke so su yi tambaya.
Masha Allah.
Amma yanzu na ji ana ce an takaita mutum biyar kawai za su yi tambaya.
Bismillah.
Saboda haka Sarki Zaki, kira da a gare ka, kai ne jagora.
Na'am.
Ba duk malamin da ka gayyato shi ba shi zai dinga gwada maka yadda za ka gudanar da.
Masha Allah. Masha Allah. Bismillah, yi tambayan ka mai gida da ya haƙuri ba. Oh, don Allah wake jin magana, don Allah a cikin malluman mu akwai wani ya buɗe wurin ji, don Allah ku yi haƙuri. To bismillah Sheikh Ahmad Imam.
Yawa, to tambaya na da farko shine ina yi zuwa ga Malam Ismail Alfarma Konni.
Na'am.
Malam Ismail Alfarma Konni, lallai na san shi sosai, mun tattauna abubuwa daban-daban da shi a gurfa daban-daban.
Na'am.
Kuma mun tattauna da shi akan fifikon imama, wato da kakan sauran annabawa, wanda ƙarshe dai suka karasa da Sheikh Nasir. Mun tattauna sau da dama da shi.
Na'am.
To saboda haka Ismail Alfa Konni yana burge ni da abu ɗaya. In ka ga Alfa Konni shine ainihin shi'a wanda baya taƙiya, yakan fito ya faɗi dukkan rafidancin shi, baya ɓoye ma kowa. Saboda haka duk wanda zai bi shi ya bi shi ala basiratin ne. Baya yin taƙiyan da zai halakar da mutane ya muku burin burin, yakan fito. To amma Ismail Alfa Konni, tambayan da nake maka a nan shine tambayan da maganan da kake ta yi akan uwar muminai Nana Aisha, matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan aya na alhabisatu lil habisina wal habisuna lil habisati wad tayyibatu lid tayyibina wad tayyibuna lid tayyibati ulaika mubarra'una mimma yaqulun. Yace lahum magfiratun wa rizqun karim. Allah ya ce mata masu tsarki na tsarkaka ne, mata masu kazanta kuma na kazamai ne. Saboda mu mun san cewa Nana manzon Allah shine mafi tsarkin halittar Allah baki ɗaya. Saboda haka Allah kuma ya ce ma tsarkakan mata na tsarkakan bayi ne. Saboda haka kuma a ƙarshe Nana Aisha, a ƙarshe Allah ƙarshen ayan ya ce lahum magfiratun wa rizqun karim, suna da gafara na Ubangiji da wa rizqun karim, da arziki mai girma. Mun san arziki mai girman nan shine aljanna. Saboda haka kuma lallai babu wanda suke shiga aljanna sai masu tsoron Allah. Don Allah ya ce innal muttaqina fi maqamin amin fi jannatin wa uyun. Sannan yana cewa innal ladzina amanu wa amilus salihati ulaika humul khairul bariya jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada. Saboda haka a matsayin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda tana cikin wannan, to ban san duk wani hadisi ko duk wani tarihi da zaka ɗauko, ba na ji ina maka kyautata zaton cewa Qur'ani ya fi shi ƙarfi a wajen har hatta a wajen ka. Saboda haka ayan Qur'ani, harafin Qur'ani guda ɗaya, ingancin shi baka da wani abin da zaka iya ture shi.
To.
Yawa. Tambayan da ya mishi sannan sai Asadu Sunna.
Eh, lokaci ya kai.
Shi Asadu.
To a takaita don Allah. A takaita.
To shi Malam Asadus Sunnah, shi ma tambayan da nake so na mishi, dama mu sufaye muna tsayawa ne al'ummatul wasaɗa ne. Su Asadus Sunnah, su yan izala sun zo su suka fara buɗe ƙofa, suke cewa mahaifiyan manzon Allah da mahaifiyan annabi suna wuta. Su kuma yan shi'a, su kuma da suka je suka yi ta'addanci suka ce matan annabi ba ahlul baiti ba ne, suka ce su kuma yan wuta. To mu kuma sufaye mu ne muka yadda cewa da iyayen manzon Allah da matan annabi dukansu salihan bayi ne, yan aljanna ne, manyan waliyan Allah ne wanda ba ma da irinsu. Saboda haka Asadus Sunna, kai ma yanzu a nan wajen muna tafiya da kai a wannan fahimta. Ni kaina ina goyon bayan duk abin da kake karewa uwar muminai Nana Aisha, amma Kai ku kanku da kuke, kamar inda na ji su Jafar Mahmud Adam suke tabbatarwa cewa inna abi wa abaka finnari ɗin nan, to menene matsayin ku, ku yan Izala, yan Wahabiyya akan wannan?
Insha Allah. Mun gode, mun gode sosai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Mun gode sosai, mun gode. Malam Ado Musa, don Allah na kira. To bismillah, Malam Ismail, da ka kai talikin ka, Malam Sadu Sunnu kuma yi talikin shi.
Ni ba abinda kawai za ni faɗa, waccan magana da shi wannan mutumin yake yi, wanda yake ta jayo wannan ayan yana fusace sosai. Ya koma a cikin karatuttuka na irhami uqulana ya ummal mu'minin, yalla zai iya samun amsan da yake buƙata a ciki. Ba ni da abin da zan gayi mishi haliyan. Awalan saniyan, wannan mai kira na biyu daga Abuja da ake kira Ahmad Imam, mun haɗu da shi a wani majamu'a da ake kira Tijjaniya ko
Allah. Oh, don Allah, bismillah.
Ya dai yi mini tambayoyi, ina bansa ni gane maganan ba kai ƙarshe ta ba. Ni a ɗabi'a ta ba haka nake, duk wanda suke rayu tare da ni sun sanya da nake. Sai na bar kula shi, na ƙyale shi, amma yanzu ya ce mun yi tattaunawa da shi. Alayi halin ya zaka ya faɗi maganganu, ƙarshe ya ce muna mun yi ta'addanci. To kaga irin wannan tunani nashi tunaninsa ne, wanda me za ni faɗi a kansa illa ya rayu akan abin da nake, banni akan abin da nake, tunda ya riga ya sani bani da abin da za ni faɗi a kansa.
To, Malam Sheikh Asad Sunna ya maka wani tambaya da zaka yi minti kaɗan ka yi taliki.
Abin da ya faru akan abin da ya shafi matsala ta iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan masu saurare za su iya tunawa, abin da nake faɗa a karatu abu ne biyu. Duk lokacin da aka ce Allah ya faɗa abu ko annabi ya faɗa abu, ya faɗa abu, abu biyu ake dubawa. Na farko al-isbatu, tabbatuwan nassin, ya tabbata daga Allah ko annabi? Eh, ya tabbata. Misali, mutum ya ja maka aya a Qur'ani, kaga ai ba musulmin da ke shakka cewa Qur'ani bai inganta ba. Haka ne?
Haka ne.
To na biyu, idan nassi ya inganta, to abinda ake dubawa kuma al-istidlalu, kafa hujja da nassin. Shin haka nassin ke nuni? Kamar yadda nassin da Malam Ismail ya ja cikin Muslim, ba ma shakka cewa bai inganta ba, amma inda rikicin yake wajen dilala, shin haka nassin ke nunawa? Kamar yadda in Kirista ya ja min aya ya ce inna wato wa kalimatu alqaha ila Maryama ruhun minhu, yana nufin dan Allah ne, kaga ba zan yi musu da shi ba akan cewa ayar bata tabbata ba, ta tabbata. Amma wajhu dilala din, ana jina?
Ana jinka.
Haka ayar take nufi. Abin da ya shafi hadisin inna abi wa abaka, ina ganin sarki mun yi magana da kai a gefe, kuma na yi magana akan platform ɗin nan lokuta mabambanta.
Mun magana har muka ce za mu zo mu yi program akan shi. Na'am.
Na ce su da suke wannan magana su nemi karatun dan uwa Mala Alkasim. Mala Alkasim yana da karatu da ya kan wannan matsalar yadda kaman an sauka ko?
Eh, bismillah, bismillah, mun zo da shi. Ci gaba.
Mala Alkasim yana da wato karatu da ya yi a hoto a Kano cewa bai yadda cewa iyayen manzon Allah ‘yan wuta ba ne, don babu hadisin da annabi ya kira sunan mamashi Aminatu, babu hadisin da annabi ya kira sunan baban shi Abdullahi ya ce ɗan wuta ne. Saboda haka wannan matsalar hatta a cikin mu akwai saɓani, ba kowa ba ne ya sallama mata. Ni da nake magana ina cikin waɗanda ban yarda da wannan fahimtar ba, kuma na ce zan samu lokaci in zo in yi karatu akan wannan matsalar. Da haka matsalar abin da ya shafi iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba rikici ba ne tsakanin Tijjaniya da Ƙadiriya, a'a, matsala ce da tun daga farko na musulmin farko farko aka samu saɓani a kanta. Amma kamar yadda na sha faɗa, ni na farko idan ana so a ji matsayina, ni ban yadda da matsayin ba, saboda nassoshin jilalan ya fito fili ya zamanto haka nassin yake nunawa cewa annabi ya kira sunan babansa Abdullahi ya ce dan wuta ne, ba za ka samu wannan hadisin ba. Ko ka samu annabi ya kira sunan mamarsa Nana Aminatu ya ce yar wuta ce, ba za ka samu wannan hadisin ba. Yana da fuska da ake bashi. Idan muka ɗauki inna abiyu a baka finnare da ake kafa hujja da shi, fassarar da wasu malamai suka mai shine ga nassin Qur'ani ya tabbata Abu Lahab kowa ya san cewa ɗan uwan mahaifin manzon Allah ne.
Shehu da mu
Sannan kuma To shikenan, mu bar wannan magana.
Eh, saboda akwai karatun shi da zaka yi insha Allah.
Eh, to shikenan.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, caller.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Caller, ya sunan ka, daga ina ke kira mai caller?
Sunana Aliyu Usman Bashir Attijani daga Kano, Najeriya.
Ah, shehu na Shek, ina gaisuwa, sannu da zuwa Shek.
Madalla, a gurguje Sarki Zaki.
Na'am shehu.
Watakan ina yi wa dai duka malaman fatan alkhairi.
Masha Allah.
Musamman ma shi Sheikh Asadus Sunnah.
Na'am.
Wanda muka yi daidai da shi a wannan tafiya.
Masha Allah.
Tambaya ta da zan yi wa shi Sheikh, shi wannan na ɓangaren shi Sheikh Ismail ne kowa ban dai san sunan shi ba, na manta.
Na'am. Sheikh Ismail, muna jira, muna so mu kawo shi, networking shi ya ba da problem.
To saboda haka mu 'yan Tijjaniya ne.
Na'am.
Kuma muna da aƙida kan cewa Sayyida Fatima alaiha salam ta fi Sayyida Aisha radiyallahu anha a fadala. Akwai tambayar da Sheikh Malam Asadus Sunnah ya mai akan ayan nan al-khabisatu lil khabisin wat tayyibatu lit tayyibin wat tayyibuna lit tayyibat ulaika mubarra'un mimma yaqulun. Da ya tashi zai ba da wannan amsar, sai yake cewa ai su ma 'yan ɓangaren su Asadus Sunnah suna taɓa iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda mu 'yan Tijjaniya mun tabbatar cewa iyayen manzo Allah suna cikin aljanna. Kuma na ji ma yanzu shi ma Sheikh ya tafi akan wannan matafiyar. To idan har ya cire wannan a matsayin yanzu mu dama mun yadda dama 'yan aljanna ne, kuma mun yadda da fadalar Sayyida Fatima a sama dukkan mataye mana duniya baki ɗaya. To yaya za a yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake mafi tsarkin halitta, Allah ya bashi mace irin wannan? Ɗaya kenan. Yaya za a yi Allah ya gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam jahidul kuffara wal munafiqina wa guluz alaihim, sannan kuma ya kasance cewa annabin nan ya ci gaba da rayuwa da Sayyida Aisha radiyallahu anha? Yaya za a yi mutumin da kake kiranta da ake siffanta ta da nifaka, kuma a ce Allah tabaraka wa ta'ala, mun sani aqidar duk musulmi ce cewa ba zai, Allah ya san abin da ya faru kuma yana san abin da ya faru da abin da zai faru gaba. Tare da haka Allah bai umarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rabu da ita ba. Kai har a hadisin ifki Allah subhanahu wa ta'ala ya sauko da ayoyi jeri jeri domin ya kuɓutar da zimma Sayyida Aisha radiyallahu anha. Mun san a duk annabawan Allah babu wanda Allah ya fi girmama, ya fi kula da lamarinsa kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ya za a yi Allah tabaraka wa ta'ala dan ya nuna ya barrantar da annabawansa masu girma, Annabi Nuhu da Annabi Lutu, muka ga yana cewa daraballahu masalan lil ladina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lutin kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fa khanatahuma. Amma a ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ki bayyanar da aya akan Sayyida Aisha, bayan ya bayyanar da aya akan matayen Annabi Nuhu da Annabi Lutu, wannan maganar ya kamata a mana amsa akan su.
Na'am.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Eh, a shehu, ba da kai nake ba, Malam Asadus Sunnah ke magana. Malam Asadus Sunnah, maganan ku na shigowa ciki. Yasa shek mai tambaya na ga da shi yake. Bismillah.
To shi kenan, yanzu idan muka ɗauka misali, idan muka ce za mu je tuwasu sunna, ba mu yi adalci ba. Mu mun san cewa a cikin tuwasun ma an ce duk wanda yake, alo, ana ji na?
Ana jin ka sosai, ana jin ka.
Yawwa. Shi wanda za a ce munafiki yana daga siffarsa idan ya yi zance zai karya. Wal iyaz billah, mu ɗauka a matsayin yadda yake tuhumarta, amma mai sallama ya tasliman jadili. Yaya za a yi
Oh. To, Malam Ismail muke kira muka. Malam Musa Ado Musa, don Allah ina jiran kiranka. Assalamu alaikum caller. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh caller. Lokaci ya kai, don Allah jama'a ku bar mu tashi, lokacin sallah ya kai. Muna tara mu kawo Malam Ismail ma bai yi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Alo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam caller, ya sunanka, daga ina ke kira?
Eh, Sarki Zaki, ina magana daga Italy ne.
Okay, ya sunanka, ya kuri?
Sunana Ahmad Tijani.
To, bismillah Ahmad Tijjani, Sheikh Ahmad Tijjani.
Wallahi muna yi ma Malam Musa Asadu Sunna godiya ƙwarai ƙwarai da gaske.
Sosai, yau na ga 'yan Tijjaniya ke ta kira na ta godiya. To, muna jin ka.
No, Ahmed Tijani ga ba dan Tijaniya ba ne.
Oh, Ahmed Tijani ga, okay. Shi dai ɗan sunna ɗaya kawai ya kira, sauran duka 'yan Tijjaniya ne. To, muna jin ka.
Eh, saboda malamin Malam Asadus Sunna muna mai godiya fiye da yadda mutane ke tsammani.
Na'am.
Kuma maganan da na yake da suna Malam Suleiman ya yi, wallahi ya kai a ce kowane irin mutum ne zuta waye.
Na'am, muna jin ka.
Ka fahimta ai?
Muna jin ka
Wallahi ya kai a ce maganar da Malam Suleiman ya yi ga ya kai kowane ta da mai zuta hawaye game da yadda yake ce muna kaman shi uwar shi ta fi matan Annabi.
Ci gaba.
Saboda shi abin da mu muke fari ma mutane ne, wallahi kowa ya shiga taitayin shi da zagin matan Annabi da sahabban shi. Ka fahimci ai?
Eh, muna
Mu duk wanda zai zagi matan Annabi da sahabban shi, wallahi mu ma za mu dinga, in mai shirya ne to Allah shiryar da shi, in kuma ba mai shirya ba ne, muna addu'a Allah ya walakatar da shi tun nan duniyan gal gobe kiyama.
To, mun gode caller, mun gode caller, mun gode sosai, mun gode. Muna kiran shi har yanzu ba mu same shi ba. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, caller.
Hello?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, caller.
Sarki, sarki, mu muka fara kira, sarki, a saurare mu, muna da abun faɗa, sarki.
Ayi haƙuri, ayi haƙuri, ba ni ba ne, kowa na son kira, ba ni ba ne, yi haƙuri saboda Allah. To, muna jin ka, mai gidana. Ya sunan ka, daga ina ke kira?
Sunana.
Bismillah, bismillah, mai gidana.
Na'am, sunana Abdullahi Sise daga Senegal.
Oh, masha Allah, Abdullahi Sise daga Senegal. Eh, na san ba za ka zo ka kare da Shehu Asadus Sunna ba ne yau. To, muna jin ka.
Ai sarki, sarki, wannan topic ya kamata mu ce, sarki, amma lokaci bai ba mu dama ba, sarki.
To, muna jin ka, eh, muna jin ka, ya haƙuri, muna jin ka, mai gidana, muna jin ka. Malam Asadus Sunna na jin ka.
Bara in ba malamin yayi magana in ga Ai sarki, na riga na tura maka sako ta WhatsApp ɗinka, dama muna magana da kai, abin da ka mana ba mu ji daɗin sa ba wallahi.
Oh, me
Ni ne farkon mutumin da kira na ya fara shiga, amma ka rinka katse ni.
A'a, wannan lokaci
Muna da sako mai muhimmanci.
Dan Allah, ku yi haƙuri.
Mu ba izala ba ne, mu ba ɗan Shi'a ba ne, amma suna kama sunan mu a program nasu.
Yi haƙuri, samu haƙuri, don Allah in ka kira haka ka samu haƙuri. Abin da ya sa lokacin da kuka kiran nan ba mu fara ɗaukan waya ba sannan. Ka gane ko?
A'a, bayan ka fara ɗauka, bayan ka fara ɗauka, wallahi tallahi kira na ya shiga.
Don Allah.
Kuma ni ina magana da kai ta WhatsApp.
Ina zuwa, in kiran ka ya shiga, yi haƙuri.
Kira na kuma yana da muhimmanci.
Duba, yi haƙuri, bari in gwada maka wani abu. Kaga yanzu kana kan layi kana magana da ni, amma kaga wani na kira kuma yana shiga. Ka gani ko? Me shin zai zata maybe na cut ɗin shi ne. Amma kaga yanzu haka wani ma na kira yana shiga. Sai ka wurin ka yana shiga, amma ni wani na kan layi ban yan cut ka in doki na wani. Ka gane ko? Shi yasa ban yan cut mai shi in doki naka. Ka gane ko? Ka yi haƙuri saboda Allah.
To yanzu ka fita daga program, amma zan gaya maka wata magana, sarki.
Ka yi haƙuri. Eh, haƙuri, muna jin ka. Iya, i tambayan ka, yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri saboda Allah.
Abin da yake faruwa.
Na'am.
Ya kamata ni dai ɗan ɗariƙa ne, Batijjani, ni ne mai baka shawara akan kawo Saidi Ado Musa ya zo ya yi karatu. In ka tuna ni, ban san ko ka gane ni ba.
Haka ne mai gidana, kai ne, amma don Allah i tambaya, mutane da yawa na.
To ni ne nake magana da kai, ina da shawarwari.
Na'am, muna jin ka.
Wanda gaskiya sarki akwai kuskure a program naka, shawara ne ka gyara.
Eh, to shawaran da aka bani akan kuskure shine zaka zo ka saya kan baini jama'a ka zo ka gaya haka. In dai ka ga shawara.
Duk da haka kai haƙuri, duk da haka kai haƙuri, ka saurare ni minti kaɗan, ai abin da ya shafe su ne, ai cikin aikin su ne.
Eh, to shaka in akwai wani abin gyara shaka biyo ni ta kasa mu gyara, amma kan da kake yi ba, in kana da tambaya, ita tambayan ka mai gidana.
Cikin abin da suka gabatar
Eh, haƙuri. Kaga na baka girma, na baka girma.
Abin da yake faruwa, sarki.
Na'am.
Sarki, ni dan ɗariƙa ne, amma ba a yi wa Asadus Sunna adalci ba. Akwai abubuwan da nake so ka gane kwamiti na program ɗinka su gyara.
To, iya haƙuri, don Allah gaya mana wani rashin adalci ne ba mu yi ma Malam Asadus Sunna ba.
Farko mutumin nan, wato farko ina so aka gyara program naka, dalili
A kan mu dai yan ɗariƙa ne, ba ma tare da Asadu Sunna a abubuwa da yawa, kullum muna challenge ɗinsa. Ya kamata ka fahimci sirrin da ya sa.
Wato ban gane ba. Ko yaushe za mu zauna a nan a wurin wasu ba ya adalci ba kenan ko?
Kana ji na?
Ina jin kai magana ka.
To abin da yake faruwa, sarki.
Na'am.
Akwai wani sirri ya kamata ka gane me yasa idan Izala da ɗariƙa suka zo suka zauna muƙabala ana tashi lafiya ba tare da irin abin da ya faru tsaka yau ba. Ka san menene sirrin?
Me yasa?
Sirrin shine mu mun yadda da hadisai sihahu sit ɗin nan, ingantattun littattafan nan guda shida da ake faɗa tun Buhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmizi, Nasa'i, Ibn Majah. Mun yarda da hadisan cikin, sai dai mu zo mu samu fahimtar juna wajen fassara tsakaninmu da Izala.
Na'am.
Kuma duk wani ɗan ɗariƙa, duk wani sufi baya fita daga ɗaya daga cikin mazhabobin nan guda huɗu.
Haka ne, gaskiya ne.
Ko ba Malike, ko Shafi'i, ko ba Hanafe, ko ba Hanbali.
Haka ne, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ka fahimci maganar nan, sarki?
Sosai sosai, maganar ka gaskiya ne.
To don haka duk hadisin da ka ɗauko wa sufi a lokacin da ake muƙabala, in hadisin manzan Allah ne cikin littattafan nan, ba zai yi inkarin hadisin ba, sai dai ya ce a'a, bai ba a fahimci fassaran ba ne, kamar abin da yake faruwa cikin malamanmu da kake gayyatowa suke yi.
Na'am.
Amma wannan ɗan shi'a ba ka san cewa bai yarda ma hadisan nan, duk hadisan da hadisan sunna, wayannan hadisan shi bai yarda da su ba, ba su yarda da hadisan mu ba. Ba su yarda da hadisan nan ba na manzan Allah. Suna da nasu hadisan na shi'a da suka yarda da shi. Ayoyin Alƙur'ani, akwai ayoyin da suka kafirce mata, ba su yarda da shi ba. To idan ka zauna ka duba da kyau, ya kamata wace irin muƙabala za a yi? Muƙabala mutumin da zai kafa maka hujja da abin da ka yarda ne.
Amma ina da tambaya da zan tambaye ka kamin ka sauka, domin jama'a na da tambaya. Iya haƙuri, zaka kaman kan da ka zo kai maganan nan, zaka iya zuwa ka zo ka yi magana haka in dai mun zauna da yan tarika Tijjaniya da Malam Asadus Sunna, in ba ya masa adalci ba, zaka ka fito ka zo ka ce gaskiya ba ya masa adalci ba. Tsakaninka da Allah da Annabi.
Billahi alladhi, billahi alladhi la ilaha illa huwa, zan faɗa.
Zaka faɗa cewa ba ya masa adalci ba.
Allah.
Shikenan, na yadda, wallahi shikenan, na yadda. To haka kaga haka ya kamata muna tafiya, haka ya kamata. Amma ka san akwai, to shi dai zaman da aka yi da yawa, kaga lokacin da bai ma Malam Asadus Sunna adalci ba da yawa, kaga irin wayannan duka.
Ba ban gane na a ka san program naka ba dukkan program naka ba ne nake bibiya kai tsaye a gama da ni.
To shikenan.
Ba duka ba ne.
To shikenan, shikenan.
Amma in dai akwai inda ka kula da comments ɗina, ka kula da comments ɗina, ka duba, ka rinka dubawa.
Na'am.
Ka ina yin rubutu, ina amfani a Facebook, idan ka ga Almurabbi Albarnawi ni ne Almurabbi.
To shikenan. Almurabbi, mun gode, mun gode, na baka lokaci da yawa, mun gode.
Albarnawi.
Insha Allah za mu yi sauran firan a ta kasa insha Allah, saboda in abu haka in yana faruwa ina ba da kashedi a ta kira ta kasa, saboda kaga irin zantutukan da ka zo kai maganan kirki ne, amma tun da ka yi shi akan air zaka iya hassasa irin wanga magana, zai iya hassasa fitina, saboda ka gani.
Sarki, kuma sai da Aisha mu ta shafe mu, kaga magana akan cewa wannan ba
Eh, da za ka zo kai tambaya, she kai tambaya akan sai da Aisha kaman kan da muke magana da ya fi kyau. Amma in kana da wani shawarwari, i haƙuri, i haƙuri.
Sai da Aisha
A mintinka ya kare, mintinka ya kare, mai gida.
Manzon Allah iyayenmu ne.
I haƙuri, i haƙuri, na zuwa bari. Na ɗauki sabon call. Sabon call, ya haƙuri, sai ya kan kaga irin zantutuka ka wannan da shawarwari ya ta biyowa ta kasa ya ba da shawarwari, saboda irin shawarwari irin haka yana hassasa fitina, saboda wani wala Allah irin wanga abu na zuciyar shi da ka zo ka yi magana, bi ma'ana kaman ka sa petro kenan a cikin wuta. Yasa irin wanda daga yau kan wani ya ce na yi masa rude, irin tambaya irin a zance haka kowa ya zo, gaskiya ba zan yarda a ci huska na nima haka ba, saboda ban cin huskan kowa. Ina kullum ina da haƙuri, ina cewa a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri, saboda mu samu mu yi tafiya tare. To amma irin abu haka zai zama kamar cin huska kenan. Yasa daga yau ni ba zan yarda a rena kowane host, kowane sunan shiga guest da za mu kawo ba. Haka ni kuma ba zan yarda ni ma a rena haka ba.
Sarki zaki, la'akari da Nan wajen namu ƙarfe 8 ta yi har da wajen kwata.
Eh, shikenan, Sheikh, a muna addu'a.
Kuma yanzu ba zai wuce minti 15 ba.
Na'am.
Ina da wani darasi da zan fara nan da minti 15.
Sheikh, shi da barin aje sauran a muna addu'a mu tashi.
So saboda haka ni ina ganin Eh?
Barin aje sauran calls a muna addu'a mu tashi.
Eh, ina ganin Yawa, dan na ga to shikenan, ba komai. Daga ƙarshe saƙon da nake da shi saƙo ne kawai guda biyu.
Very good.
Na farko, abin da ake faɗa akan iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa suna wuta, ni na daga cikin waɗanda ban yadda da wannan matsayin ba, farko kenan. Na biyu kuma, wannan matsayin da shi Sama'ila ya zo ya faɗa akan abin da ya shafi uwar mumine, to abin duk ɗan shi'an da kaga bai faɗa haka ba, taƙiya yake yi. Da haka wanda suke ganin muna kafarta musulmi ba akan ƙa'ida ba, mun cika zafi, su yi mana adalci. Yadda wani ya faɗa, maganganun da aka zo a ce matar manzon Allah, wani ya fito yana faɗa wa duniya cewa matar uban shi ta fi matar manzon Allah, abu ne da yake da ɗaga hankali ƙwarar gasken gaske. Da haka Bahaushe yana cewa kukan kurciya jawabi ne, mai hankali shi yake ganewa. Don haka in 'yan Shi'a yanzu sun cancanta a yi mu'amala da su a matsayin musulmi, to daga wannan karatun kowa ya makansa hukunci. In ba su cancanta ba, kowa ya makansa hukunci. Mu kuma in mutane sun ji muna magana a kansu, su dinga mana uzuri. Wannan yana daga cikin dalilan. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon nisantanta. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mala, ya kuri, kamin ka cika mana da addu'a, ina da dan guntun zance da zan yi. Jama'a, don Allah don Annabi ku ta adalci. Ba mu iya mu yanka mu in ba ku nan ba mu nan, domin ku ke zuwa sauraron mu, she mu ma ba mu ƙarfi muna ji. Amma mu ta respect din juna saboda Allah, saboda Annabi. In wannan da wani shawarwarin shi, ka kira ni, wallahi zan girmama kan ji shawar kuma in yi aiki da shawarwarinka. To amma cin huskan nan yayi yawa ƙwarai. Ba mu iya mu ma mu yanke kaman kan da mallumma suka yanke awon su har huɗu. In yanka awa na 4 in zo in zauna ina yi, ka kira ni ka ce mini wai a'a, ban yi maka adalci ba, ban yi adalci ba. Jama'a, daga yau na bar ɗaukan wannan. Daga yau na bar ɗaukan wannan. Saboda muna neman abin ci gaba ne, a musulunci ya ci gaba, a same mu masu haƙuri. Amma hakurin kuma ya yawa, kuma yanzu kai ka zo ka yi magana, wala Allah kai kuma da ka jawo ka sai mana zagi, ka sai mana wasu zantutuka. Yasa in kai wurin ka kana ganin wannan debate bai dace a yi ba, a'a, zauna, bai shirya, bai kamata ka zo ka duba ba. In kai wurin ka kana ganin cewa wannan debate bai dace a yi ba, shi dai bai dace kai ma ka zo ka duba ba. Shi yasa daga yau ni ma ba zan sake ɗaukan wannan ba, wanda zai kira ni, domin na ganin disrespect ne, reni ne wani ya kira ni in kashe wayan shi. Yasa ban iya in kashe wayan kowa. Yasa wanda ya sake kira mu daga yau har dai zai batun wani rashin adalci, za mu kashe wayansa. Muna neman abinci gaba ne, mu zo mu tattaru mu ci gaba. Amma ba abin all the time muna ganin aibin juna, all the time muna ganin mistake din juna, ba ma cin gaba yi. In dai kullum Malam Asadu ya ta yin wa'azinsa, she muna ganin aibinsa, muna ganin mistake ɗinsa, ya za ya ci gaba? In kullum na ta abu, kuna ta ganin aibi na, kuna ta ganin mistake ɗina, ya za ya ci gaba? Shi da gara an bari kenan ai ko? Shi yasa ba muna yi saboda kai ɗaya ba ne, muna yi saboda kowa ne. Shi yasa ni ma guntun zance na da nake da shi kenan. Sheikh, na gode. Sheikh, ya kuri, guntun zance na kenan, a muna addu'a mu tashi. Salamu alaikum, Shehu. Salamu alaikum, Shehu. Assalamu alaikum,
To Allah subhanahu wa Ina ji.
A muna addu'a, Shehu, mu tashi. Eh, a muna addu'a mu tashi, Shehu.
To Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta.
Amin.
Sannan Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon nisantarta.
Amin.
Wanda suka shiga cikin wannan muguwar aƙidar suna tsammanin hanya ce mai kyau da niyyar cewa nan mafita take. To in akwai rabon shirya, Allah ka shiryar da su. Wanda kuma ba zai fita ba, to muna roƙon Allah ya haɗa shi da abin da zai shagaltar da shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mai tsare mana mutuncin mu. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Sallallahu alaihi. Mun gode sosai, Sheikh, mun gode, mun gode. Allah kiyaye Shehu, mun gode sosai. Allah kiyaye Shehu. To jama'a, ina gani mun tashi wannan. Saidi Usman. Salamu alaikum Saidi Usman. To gashi dan Allah ya sa ma ban kashe Facebook ba. To muna jin ka, Malam Usman. Za mu tashi kenan. Salamu alaikum, Sheikh Usman.
Assalamu alaikum, Sheikh Usman.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Sheikh, ban kashe ba. To bismillah, i magana ka sannan mu kashe, ya haƙuri.
To alhamdulillah, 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 program yayi kyau, program yayi kyau ƙwarai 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 da gaske.
Mun gode.
Da farko ina yi wa malaman mu barka da wannan ƙoƙari da suka yi.
Masha Allah.
Khasatan kaman Sheikh Musa Asadus Sunnah.
Na'am.
Allah ya ƙara yarda a gare shi. Yau dai zan faɗi wannan saboda ya goge min wani tambaya da na so in yi.
Wayyo.
Saboda ita gaskiya an ta zo a faɗa, haka sufaye suka koya mana. Wato tambayar da na so in yi a nan koko nake so na yi ita ce, duk da yake ya faɗa, amma duk da haka dai nana so ya kamata in yi wannan tambayar saboda warware in ƙara fahimtar wasu abubuwa.
Haka ne.
Abin da yake bani mamaki a nan shine, na fahimci kamar babban matsalar da ake samu tsakanin Shi'a da rawar mutane bata wuce ƙwaya biyu uku ba.
Na'am.
Na farko zagin sahabbai, na biyu zagin matayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai kuma bijire waɗansu hadisai da waɗansu ayoyi na Alƙur'ani kamar da ake cewa suna ɗauke da shi.
Haka ne.
Sai kuma abin da yake bani mamaki shine, abin da yake ɗaure min kai shine, waɗanda suke yin faɗa ko suke ikirarin cewar don kashi 99 cikin 100 na 'yan Izala Salafawa sun tafi akan cewar iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mushrikai ne kuma 'yan wuta ne a bakin su, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi. Sai kuma suka zo suna faɗa dan an zagi sahabbai kuma an zagi matan manzon Allah sallallahu ko abin tambaya a nan shi, abin tambayar a nan shine, shin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban nan na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama sun fi iyayen manzon Allah daraja a gurinsu ne, koko da akwai wani abu ne bayan wannan? Wannan ita ce tambayar da nake da ita. Amma kuma sai na ji Malam Musa Asadus Sunnah ya ce shi baya daga cikin waɗanda suka yadda da wannan abin. To maganar gaskiya, ni na ji daɗin wannan maganar da ya faɗa 100%.
Masha Allah.
Na ji daɗi 100%. Sannan kuma duk da haka dai, idan ba in dai tabbas abin da Sheikh Musa Asadus Sunnah ya faɗa shine ainihin abin da ya tsaya da shi har zuciyarsa ba ta ƙiya shi ma zai mana ba. To tambayar da take gaba ita ce, shi kuma idan an ƙalubalanci ɗan Shi'a, ni ba ɗan Shi'a ba ne kamar yadda kowa ya sani, idan an ƙalubalanci ɗan Shi'a don ya zagi sahabbai, shi kuma wanda yake zagin Sayyidina Ali, ya ware na Ali yake zagi, menene bambancinsa da wanda yake zagin Sayyidina Abubakar?
Na'am. Na'am.
Wanda yake zagin Sayyidina Abubakar ya zo kuma yana faɗa don an zagi Sayyidina Abubakar, shi ma ya zagi Sayyidina Ali.
Na'am.
Ya kuma kafirta wanda yake zagin Sayyidina Abubakar akan laifin ya zagi sahabbai, shi ma kuma ya zo ya zagi sahabin. Wannan menene yake wata irin badakala ce a cikin wannan abin? Idan dai har a tunanina, in har za a kafirta wani dan ya zagi ɗaya daga cikin sahabbai, ya zagi Sayyidina Abubakar, Umar, haka ma wanda ya zagi Sayyidina Ali karamallahu wajahu wa radiyallahu ta'ala anhu, wanda ya zagi Sayyidina Ali, shi ma matsayin shi da ɗaya da waɗanda suka zagi Sayyidina Abubakar. Idan ba haka ba ne, menene ainihin sirrin da yake cikin wannan abin? Wannan ni shine tambaya ta. Sannan kuma ina Sheikh Musa Asadus Sunnah jinjina, ina masa godiya da wannan faɗa da iyi. Alhamdulillah, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Assalamu alaikum wa ta'ala barakatuh.
Mun gode, mun gode wa rahmatullah. To jama'a, ya kamata mu tashi, na ga kira dai ake ta, don Allah ɗan kira ku yi haƙuri ku barin je yin sallah ni ma in ci abinci. Yau mun wuce lokacin mu sosai, don Allah wanga ya zama kira na ƙarshe. Salamu alaikum, mai gidana.
Wa alaikum salam, Sarki Zaki, barka da dare.
Barka ka dai malam, ya an kai ya gunku?
Alhamdulillah, sunana Haruna Musa Abu Rukayya daga Bauchin Najeriya.
To, muna jin ka, Malam Haruna Musa.
Ɗalibi ga Malam Asadu.
Masha Allah, muna tare da kai.
Zaki, na ce wannan munazara mu ta yi kyau a gurinmu, kuma kaga shi yake nuna cewa alwashi baya kaiwa mutum ga ko'ina sai faɗuwa, domin Malam Ismail ya ta nuna zai kai hannuwan Malam Asadu ƙasa, kuma daga ƙarshe dai ya gagara kaiwa hannayen shi ƙasa.
Na'am, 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 na'am.
Yawwa, sannan da haka ina ba shi shawara cewa a matsayin shi na malami da yake kare wata aƙida tashi, ya sani cewa babu wani mutum da zai iya ya yi wa Ahlus Sunna gargaɗi kan abin da ya fito karewa. Ballantana ma har ya ce yana wa Malam Asadu gargaɗi. Kuma abu na ƙarshe shine, zaki, kafin na yi tambaya ta, Bahaushe yana cewa idan nassi ya ƙare ne ake kawowa naushi. So da bai kamata Malam Ismail ya saurin kawo tarihi ko kuma cewa kaza kaza, wanda dama a cikin tarihin gashi alama ta farko ta bayyana ya faɗa abin da yake ba haka ba ne ba. Domin ya yi magana akan tallar kaset, shi kuma kaga malam ya tabbata cewa wanda suka bashi labarin ya yi tallar kaset bai yi tallar kaset ba. So shi yasa dama a tarihi galibi sai ka samu cewa malaman Shi'a su suka fi kowa nakaltowa abin da bai tabbata ba. Yanzu da wannan abin ya tafi a haka cewa ya san shi yayi kaza yayi kaza, to da za a samu matsala. So tambaya ta kuma ga shi Malam Ismail Garba shine.
Eh, ba tambaya saboda ya sauka. Ya sauka, sai kai tambayan ka ba zai amsa maka ba.
Ok, ya sauka?
Eh, kowa ya sauka. Yanzu haka na girmama ku ne ina kawo ku, amma wallahi ya kai lokacin tashi.
To, ya gudu kenan. Ya gudu kenan, ya sha da kabashi sai an jima zaki, na gode.
Ai yi mana addu'a. Eh, wallahi ai mana addu'a mun tashi. Don Allah jama'a ku bar mu tashi haka nan. Assalamu alaikum, caller.
Wa alaikum salam, brother.
To caller, ya hankai ya wurin ku don Allah. Eh, muna jin ka, caller. Yi maganan ka sauta maganan ka so in tashi yi sallah ya haƙuri.
Eh, nace to da ni ba tambiya ne ba, amma ina ga kamar to ya sunan shi, yan Shi'a yamma suke magana shani wanga ya kafirce, wanga ya shiga wuta. Ina ban tambaya. Yasa in tashin kiyama mutum ka je ka gan Fir'auna cikin aljanna, ka tambayi Allah wani abu?
Kai magana.
In tashin kiyama ka gan Fir'auna cikin aljanna, ka tambayi Allah wani abu?
A san ba za ka yi.
Don wanga duka magana ga duka al'amarin gaibi ne.
Na'am.
Yasa mutum ka zama saboda laifin wani ya laifi shi ka ce kamar ya shiga wuta, shi ya zama kafiri, kuma ke ba ka san tsakanin shi da Allah mike faruwa ba. In dai ka ce kamar ya yi mistake, mistake Allah na yafe wa mutum kowane laifi. Shi da shirku, ko ba haka ba?
Haka ne.
Allah ya ce kuma ya yafe ma kowa laifi, amma shirku dai bai yafewa.
Ko?
In dai gaskiya abin na ta yake ga, ko kuwa abin na wani yake ga, ko abin na sabi kaza yake ga, in dai tsakanin shi da Allah bayan wannan ya ja nemi gafara, Allah ya fi ne. Ke na ka zo kana read tarihin shi na ke da ka zo ka kafirce shi. Sarki, kana fahimta na ko?
Ina fahimtar ka sosai, na shiru mu ji maganan ka sosai.
Aha. Isa an tashin kiyama aljanna nan ba na kowa ba ne, wutan nan ba na kowa ba ne.
Na'am.
Allah don kanshi bai yi hisabin mu, ko ba haka ba?
Haka ne.
Isa yan Shi'a nan suke batun wanda ya shiga wuta saboda laifi kaza da mai shi yayi.
To.
Wannan nan ba point ba ne.
To shikenan ga Shehu na ma wa mu end.
Wallahi ba point ba ne.
To mun gode sosai caller, mun gode mai gidana. Mun gode, na gode. Sheikh Izuddin wa mu tashi, mun gode jama'a, an riga mana addu'a. To assalamu alaikum jama'a.